العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a cikin wannan masallaci na sunna, masallacin da ake wa take da masallacin Dawul Qur'an da ke wannan unguwa ta Akala, dab da gangarawa Rijiyar Shehu, ba don komai ba sai don gabatar da muhadara da wannan kwamitin zai gabatar. Wannan kwamiti namu mai albarka wanda ke ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma malaminmu Imam Ashek Haruna Bawa Magaji hafizahullah, wanda kuma wannan masallacin nan ne shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan karamar hukuma yake shugabanci, yake limanci, Malam Yahaya Attahiru Fana. Allah ya ƙara rayuwa da zuri'a albarka. Ya ku yan uwa masu albarka, wannan kwamiti aikin shi kenan yawo saƙo, lungu da saƙo, domin yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aikace aikacen mu kenan, bayan sati 2 muna zuwa wurare daban-daban. To yau cikin iyawar Allah, Allah ya kaddari a nan za a yi wannan muhadara, kuma insha Allahu malamin da aka tsara zai gabatar muna tare da shi, Malam Nasir Salih Abu Aisha hafizahullah, wanda insha Allahu ta'ala shi zai zo ya gabatar muna da wannan muhadara da aka wa taken hatsarin giba da haramcinta a musulunci. Allah ka kare mu ya nisanta mu ga giba. Kafin zuwan malam, muna amfani da wannan dama domin nema ma ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan da'awa addu'a ga 'yan uwa masu albarka na rashin lafiyar da ke tsananin damunsa, Malam Alkasim Abdullahi Wali. Yana kwanci bai da lafiya a gida. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya bashi lafiya, ya yaye masa abin da ke damunsa baki ɗaya da mu baki ɗaya da sauran marasa lafiya na gida da asibiti. Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, ya ba su lafiya baki ɗaya. Kuma yan Allah ya yarda, ana sanar da 'yan kwamitin wannan muhadara cewa idan aka ƙare sallah za mu je mu dubo shi, mu yi masa addu'a da fatan alkhairi ga wanda ke da dama. Allah ya muna jagora, ya sama wannan aikin da muke yi ya ba mu ikhlasi, ya sa mu yi don neman yardarsa, ya ƙarfafa ya wanke zukatanmu, ya sa mu yi don neman yardarsa. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar da malamin da zai yi wannan muhadara, Malam Nasir Saleh Abu Aisha, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya da yabo da jinjina su ƙara tabbata ga Allah maɗaukacin sarki, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen talakai annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda ke bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara mun sake dawowa a wannan masallaci ba don komi ba domin tunatarwa ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukacin sarki: wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wato kai tunatarwa domin haƙiƙa tunatarwa tana amfanin wa masu imani. Duk abin da za a faɗa insha Allahu tunatarwa ce, ba abin da ba mu taɓa ji ba, tunatarwa ce. Kuma Allah maɗaukacin sarki ya mana ishara cewa ita tunatarwa tana amfanin wa? Tana amfanin masu imani. Wato kamar kenan wannan wani mizani ne Allah maɗaukacin sarki ke bamu na awon imani, ko mu gane imani, shin muna da imani ko bamu da shi? Ta yaya za mu gane muna da imani? Shine idan aka ce mana Allah ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to mu ɗauka.
Alamar imani kenan. Amma da zarar ana cewa Allah ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, amma kuma kai baka jin tasirin wannan abu a cikin rayuwarka, to lallai ko fa'alam annaka maridun maradan batinan, kasancewa kai mara lafiya kake, rashin lafiya ta cikin zuciya, zuciyarka akwai matsala cikinta. Allah ya ba mu ikon aiki da faɗar Allah da faɗar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An umarce da in gabatar da wannan mahadara ƙarƙashin wannan maudu'i, maudu'i mai muhimmanci, maudu'i wanda ke ɗauke da wata mummunar ɗabi'a mai matuƙar haɗari a rayuwa, ita ce giba. Wato wani abu da na gani a cikin Riyadu Salihin, tun da dama ya kasa shi kashi biyu, ya Kitabul Ma'amurat da kuma Kitabul Manhiyat. Da ya zo a Kitabul Manhiyat, abu na farko wanda shi a farko da ya fara kawowa shine annahyu anil giba. Duk cikin manhiyat gaba ɗaya da ya ambata cikin littafi ne, wanda ya fara kawowa ita a farko ita ce giba, ita ce giba. Don mi? Don ya nuna maka cewa kamar tana matsayin uwa, tana matsayin uwa ta dukkanin manhiyat, abubuwan da Allah ya hana. Ya ishe ka ka gane cewa tana daga cikin uwaye, wato an sa ta cikin abubuwan da mai yin su, tunda tana daga cikin alama ta cin mutunci, cin mutuncin ɗan uwanka, kutsawa cikin mutuncin ɗan uwanka. Tana daga cikin abubuwan da mai yin su ranar alkiyama ayyuka ne na ƙwarai, mun san su za a ɗiba ko a biya wanda ka ci amana ta. Kuma ka san wani abu ha, ka san wai ka ci kuɗin mutum ya sauƙi gare ka bisa ka ci mutunci ne. Kuɗi da Allah kana da yawa kana iya samun kuɗi ka biya bashi ko? Shi yasa Hausa ke cewa mutunci madara ne. In ka ci mutuncin mutum, wato kamar ka gane shi riƙe da madara na kan wace ta zube ƙasa. Wallahi mallam, kuɗi, biyan bashin kuɗi na da sauƙi bisa ga biyan bashin giba. Don Allah kana iya isko mutum ka ce mai don Allah da wa da ka iya haka nan, isko mutum ka ce wallahi da shekaran jiya wallahi mun dan tattaba giba ka, don Allah, da Allah da wa da ka iya haka nan, wuya gare shi. Ashe ka yi taka tsantsan, kakkaci mutuncin mutum, kakkai giba tai, don ƙarshe in kai giban nan tashi da wuya ka iya tahiya ka ɗauke shi gahara, kuma abin nan na nan na bin ka. Shi yasa wani mai hikima ya ce shi da ya giba wani gare ya giba uwa tai. Ƙwarai ku, ya ce da ya giba wani shi ya gare ya giba uwa tai ko baba ne. A wace to da kira da aka yi mu, ya ce gara ɗiba don ya tabbatar da lalace za ɗiba. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ce atadaruna mal muflis, ko kun san ko wane ne maciyaci? Haka wani malami ya ce maciyaci, don wato don ka gane munan abin. Kun san ko wane ne maciyaci? Sabai sun ce al muflisu fina man laysa lahu dinarun wala dirham. Wanda an maciyaci a cikin mu shine wanda bai da dinari, bai da dirhami, bai da ko kwabo. Ba shi mutane ka gani maciyaci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ba shi aka ce maciyaci ba wanga, ko da kun ce maciyaci to a duniya, to ni lahira na kani wai an maciyaci lahira wanda ya tashi tutar babu lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shine wanda ya zo da sallar ƙwarai, ya zo da azumin ƙwarai, in zakata ya yi zakka ƙwarai, ya yi aikin hajji ƙwarai, ya yi sadaka ƙwarai, duk abubuwa ne masu kyau, ko da an kari ba ga su masha Allah, duk Allah ya amsa, ya yi su da ihlasi, Allah ya amsa. Sai dai ko da an ka dibo ƙarshe ta mahada wa qadhafa hadha wa akala mala hadha, ya ci mutuncin wanga, ya yi gibar wanga, ya zalunci wanga, ya zagi wanga, ya ci dukiyar wanga. Annabi ya ce sai a rinka ɗibar hasanatuhu a ba wanga da giba tai, a ba wanga da ci dukiya tai. A ƙarshe iza faniyat hasanatuhu, idan ayyuka ne na ƙwarai sun ka ƙare babu abin biya, sai a ɗebo mu, sai a ɗebo zunuban su, faɗiriha alaihi wa udkhilan nar. Dan ƙarshe kenan ayyukan ƙwarai sun ƙare, har an ɗebo wani miyagun ayyukan mutane an samai, kuma ƙarshe ina yi wuta. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka giba tana daga cikin miyagun zunubai waɗanda za su iya sa ka tashi matsiyaci ranar alƙiyama. Wai in ma kana da ayyukan ƙwarai kenan, in ma ka yi ayyukan ƙwarai karɓaɓɓi karɓaɓɓi wanda Allah ya ansa da ihlasi, ka yi su bisa ga sunna, ga ikhlasi, ga mutaba'a, Kai don Allah kuma kai koyi da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukan aikata su. To irin waɗannan ayyukan dan dama wanda Allah bai karɓa ba ko shiga batun su ba a yi. Kuma ka san kana da su zahiri ko wanda ba karɓa ba, dan kai ka san wani aiki kai kanka ka san in kai ka an sama ba ka an sate, kai kanka ka sani. To ba ire-iren su ba, su aje su gehe, a'a, na ƙwaran suna za a ɗiba. To in nan ɗaya an ka baka ɗaya da wanga hadisin ya ishe ka gane cewa lallai lallai ashe giba mugun abu ce. To menene giba? Ni ake ce ma giba? Ka san wani sai ya ce, a wallahi ko gaba ne ina iya faɗi. Wai shi gane kan iya faɗi gaba ne ba a yi komi ba. Ai abin da a giba wai ka yi zancen mutum bai nan, saboda haka a bari a tai gaba ne ko gaba ne, saboda haka ni wallahi ba giba ta ne kai ba nan, ko gaba ne ina iya faɗi. Shi mun ka ɗauka giba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abin da aka ce ma giba zikru akhaka bima yakra, ambaton dan uwanka da duk abin da ya kaki, sawa'un yana nan ko bai nan, in dai bai son abin nan ko da hali ne na. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, shin abin nan da na ambata nashi, shin ko da yana da wannan ɗabi'a? Ɓarawo na misali, mazinaci na misali, ɗan caca na misali, ni to ina haɗi ina barara, shin ko da abin nan hali ne na? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan abin nan da ka faɗa hali ne na, faqad gitabtahu, shi aka yi giba tai. Amma idan bai da wannan ɗabi'a, faqad bahattahu, kaya mai ƙiran ƙarya. Saboda haka yanzu zunubi biyu gare ka, da zunubin ƙiran da ka yi mai na ƙarya da kuma wannan aibin da ka ambata gare shi. Saboda haka yanzu ka yi laihi biyu. Saboda haka ya koya kan mu ɗauki cewa wai in ka yi maganan mutum gaba ne ka kwaɗi, inda za ka lura ka faɗi aibin mutum gaba ne ya fi zama cin mutunci. Ya zama cin mutunci mana, dan ka ci mai huska. Akwai cin huska ƙiri-ƙiri ka haɗi gaban mutum. Ko musamman ka san duk wanda mugun aiki yana ɓoyewa, ka san yana da sauran imani ko? To yana daga cikin illa kai kuma ka zo kana haɗin wannan abin kana watsa shi. Yana daga cikin illa kuma kai baka gudun Allah ya jarabe ka da wannan abin, ba gudun haka nan. Sannan kuma kai ma kana da naka laifuka ko? Yauwa. Saboda haka mallace mana i'lam annahu yanbaghi li kulli mukallafin an yahfaza lisanuhu an jami'il kalami illa kalaman zaharat fihi al-maslaha. Mallace ya kamata, sai ya zo da alama ta tambihi tun farko i'lam, dan tana da cikin alamatu tanbih wanda ake tambihi da su. I'lam annahu yanbaghi li kulli mukallafin an yahfaza lisanuhu an jami'il kalam. Ka kula, ya kamata ga dukkanin baligi ya kiyaye harshensa daga dukkanin maganganu illa kalaman zaharat fihi maslaha, sai maganar da maslaha ta bayyana cikin yin ta akwai maslaha, cikin yin ta akwai gyara. Duk wata magana da ka san ba gyara na za ka haɗi ba, ba alkhairi ba ne za ka haɗi, to abin da an wajibi gare ka shine ka kama bakinka daga haɗin abin nan. Illa ma zaharat fihi maslaha, kuma ce zaharat banda wadda zaton maslaha ta ka kai, a'a, zaharat fihi maslaha, bayyana ka san lalle magana ga alkhairi ta. Malaci wa matastawa al-kalamu wa tarkuhu fil maslahati fa sunnatu al-imsaku anhu. Malaci wa matastawa al-kalamu wa tarkuhu fil maslaha, duk sadda faɗin magana da bari ne sun kai zozo zozo ga zaman su maslaha, kana ganin wani ɓangare abin ga yana yawa faɗi ne maslaha na, wani ɓangare yana faɗi ne ba maslaha na ba. Mallan ce to fatarkuhu aula, kakka haɗe shi shi zama alheri. To ina ga tun farko babu gehen da abin da yake da maslaha, wagga cikinta akwai alkhairi amma kuma ɓangare guda kuma akwai illa. Domin kun san dama ga ka'ida fa, idan an ka ce ga abubuwa guda biyu na addini, amma guda matsala ta, guda alkhairi na, to amma kuma alkhairin ga bai samuwa sai an bi ta matsala, to a ba alkhairin nan dan a kauce ma matsala. La'anna daf'ul mafasid aula min jalbil masalih. Duk abin da an maslaha, abin da an mafsada, a kauce mai ya fi alkhairi bisa ga aikata abin da an maslaha. Tun da dama dai asalin addini ya ginu akan abubuwan nan guda biyu, jalbul masalih wa daf'ul mafasid, jawo maslaha da kuma tunkuɗe mugun abu. Ai ita kanta kalmar shahada ai akan haka ta ginu, la ilaha illallah daf'ul mafasid, la ilaha, na'am, la ilaha daf'ul mafasid, illallah jalbul masalih.
Cewa ba abin bauta da gaskiya ka korewa ce ko kace sai Allah shi a tabbatarwa. Addinin gaba ɗaya akan haka shi sai sa aka ce al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Saboda haka gaba ɗaya addini akan haka ya gini. To duk lokacin da kaga cewa faɗin magana kaza tana da matsala, amma kuma wata huska kuma tana da maslaha, to abinda asuli kakka huɗu maganan nan, illa idza kana al maslahatu aqwa min al mafsada, sai in lalle dalili ya nuna wannan maslaha ta yi ƙarhi. Kila abin nan da zaka haɗi zaka kore haramun ne, amma kuma illa da za ta biwa matsayin makaruhi take. To yanzu kaga ana iya amfani da makaruhi don a kawar da haramun, amma ba a amfani da haramun don a kawar da haramun. A'a, ba a yi komi ba kenan, ba a yi komi ba kenan. Amma ba kamar suka haɗi ba su yi mace ta haihe mace, ba haka nan ba. Shi kan ai an yi wani abu ko suna cewa ba a yi komi ba, wai mace ta haihe mace. A kuskure na wannan magana tana ma iya kai mutum inda bai zata ba ko. Allah ya kare mu. Saboda haka Malla ya ce duk lokacin da ka ga faɗin magana da faɗin rashin faɗinta maslaha su ta zo to fasunnatu al-imsaku anhu li'annahu qad yanjuru al-kalamu al-mubah ila haramin aw makruhin. Domin da yawa magana wadda asalin ta faɗin ta halat ne yana iya jawo maka faɗin ainihin haramtattan magana ko wadda take makaruhi. Malla ce wa zalika kathirun fil ada, kuma wannan abu ne mai ya faruwa da yawa. Asalin magana za ka faɗi kamar asalin ta ba lahita ba, akwai ɗan maslaha maslaha cikin ta, to amma cikin waɗanta ƙarshen ta in ba a yi sa'a ba sai ka zo da wasu miyagun abubuwa. Sai samu lace wasalamatu la shay'a afdal minha, yace zama lahiya ka kubuta babu abin da ya kai shi zama alkhairi, ka kubuta babu abin da ya kai shi zama alheri. Kuma daga cikin maganin giba kada ka zamo mai yawan surutu, kada ka zamo mai yawan surutu. Dukkan ga mutum da yawan surutu to da waya ba ƙarya da giba su shigo ciki ba. Mu kuma yanzu mugu mugu mugun yawan surutu gare mu, surutu gare mu ko annuqu zainun wa sukutu salama. Sai sa ce to fa idza na taqata fala takun miksara. Magana kawaci, wato kakka zama kullum kuma da'iman ga kanan su kuku shuru shuru an gane ka a cewa na lahiya, a'a. To amma kuma wala takun miksara, kada ka zamo mai mugu mugun yawan surutu, kada ka zamo mai mugun surutu. Wani wuri yake cewa wa aiqin bi humqil mar'i in kana mukthira, ka tabbatar da wautan mutum ya zamo mai mugu mugun yawan surutu. Da an zauna baki ne idan aka ji to yana cikin wawaye, alama ce ta wawa. Ko ya zauna ta bada labari ai ta dariya, ya kwaɗi ƙarya, ya ci amana, ya ci gibon ko abin da ya kama da haka. Da Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marada an irda akhihi radda lahu an wajhihi an-nar yawm al-qiyama. Kaga yanzu ba wai magana ka ci mutuncin mutum kai giba ce ba shi ake cike ba. Annabi ma cewa duk wanda ya kiyaye mutuncin dan uwa nai, shi kuma Allah zai kiyaye fuska te, ma'ana zai kiyaye shi gaba ɗai. Sai an ka ambaci fuska te ko nan yana cikin min babi itlaqil juz'i ma'a iradatil kulli, itlaqil juz'i ma'a iradatil kulli. Kama ai shine tunda Allah ya ce da Allah ka magana huska te ko wa yabqa wajhu rabbika, ai yana nufin zatuhu ko wa yabqa zatu rabbika, sai ce wa yabqa wajhu rabbika li'anna alwajha juz'un min zat, domin fuska wani yanki ce na zatin, sai an kai amfani da ita a matsayin mi, a matsayin zati. Saboda haka kenan Allah na da fuska, dan inda fuska ba juz'i ba ce na zati da ba a ambace ta a matsayin zatin ba, da ba a ambace ta matsayin zatin ba. Saboda haka duk wanda ya kiyaye mutuncin dan uwa ne, Allah zai kiyaye shi daga shiga wuta ranar alkiyama. Kenan wanda bai kiyaye mutuncin dan uwa ne fa, Allah ba zai kiyaye shi daga shiga wuta ba ranar alkiyama. Kenan fa huwa ala shafa hufratin minan nar, yana dab da haɗawa wuta. Duk wanda ka cin mutuncin mutane yana gab da haɗawa wuta. Saboda haka Allah ce wala yaktab ba'dukum ba'dha, kada sashen ku ya gibar sashe. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Haba, ba sai Allah ce fa karihitumuhu ba, shi a ansat. Haba dan uwa, ayuhibbu ahadukum, yanzu ɗayan ku yana son an ya'kula lahma akhihi maitan, yanzu ɗayan ku yana son ya ci naman ɗan uwa ne. Allah yana nufin tsoka ha, Ka yanka naman dan uwanka maitan, bayan ya riga ya mutu, ya mutu, ka yanka nama ne ka ci. Allah ya ce ha fakaritum, kuna kyamar haka nan ko? Kuna kyamar haka nan. Yanzu Allah ya buga mana wanga misali, walillahi al-masalul a'la. San babu wanda ya kai Allah ya buga misali. Wanga misali na Allah maka gane cewa wato mugun abu na cin mutuncin dan uwanka. Wanda ka cin naman dan uwa ne ka giba tai bai da bambanci da wanda dan uwa ne ya mutu ya ɗauko yuƙa ya yanka naman ya ci ɗanye, bai ba su da bambanci. In dai kana iya cin naman dan uwanka bayan ya mutu ɗanye ne, in dai kana iya to yi giba tai. Duk wanda ka iya giban mutum to rance yana iya cin nama ne in ya mutu, yana iya yankan nama ne ya ci shi. Allah ya misalta wannan da wannan saboda ha gane mugu, saboda ha gane munin abin. Misalul muqarana kenan, saboda Allah ya nuna maka matuƙar munin giba. Ka ci naman mutum bayan ya mutu kuma ɗanye ka ci shi, kana kyamar haka nan ko? Saboda haka to ka kyamaci ainihin gibar mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In dai da gaske kana da imani da Allah, imaninka na gaskiya na, kuma ka yi imani da za a tashi ranar alkiyama a yi hisabi ga duk abin da ka aikata, in dai kana da yadda da yaƙini a rayuwarka, ka yadda da haka nan, to duk magana za ka faɗi ka tsaya ka auna, ka tsaya ka auna, domin magana sun ce kibiya ce, da ta hita ta hita. Magana kibiya ce, ba haka suke cewa magana zarar bunu, da zaran ta hita ta hita. Saboda haka labudda an tazina kalamak, ba wa maka sai ka auna maganar ka gani, shin cikin faɗinta akwai alkhairi? Idan babu, as-sukut, kama bakinka, shine tsira gare ka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa da yawa akwai maganar da zaka faɗa baka ɗauke ta komi ba, magana ce ka faɗa kana ganin ba komai ba ce, amma ta zama sanadin shiga wuta, shekara 70 kana tahiya ƙasa cikin wuta ba haka ba. Magana guda ta ka faɗi kuma kai baka ɗauke ta komi ba, kana ganin ba komi ba ce. Saboda haka ka yi taka tsantsan da harshenka. Hadisin Ma'adh bin Jabalin radiyallahu anhu inda zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dullani ala amalin idza amiltahu dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni anin nar. Ka nuna min wani aiki wanda in na aikata shi zai shigar da ni aljanna kuma ya nisantar da ni daga wuta. Annabi ya ce fa laqad sa'alta an azimin, amma wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi. Yace abin da zai nisantar da kai daga wuta ya saka aljanna, tabdijan lalle walla kai babbar tambaya. Kuma haka ne, duk abin da zai saka sai ka jajirce. Yace amma wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi. Farko ce mai ta'budu Allah wa la tushrik bihi shay'a, ka bauta ma Allah kada ka hada shi da komai, wa tuqimus sala wa tu'tiyaz zaka wa tasuma ramadan wa tahujjal bait. Bayan waɗanda sai ce ala adulluka ala abwabil khairi, bari in nuna maka wasu ƙofofi na alkhairi. Sai ce mai asaumu junnatun, azumi garkuwa ce daga shiga wuta, wa sadaqatu tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nar. Ita kuma sadaka tana bice kurakurai ta shafe su yadda kasan ruwa na kashe wuta. Haka sadaka ka shafe kurakurai, in kana da yawan kurakurai ka yawaita sadaka, yadda kasan an ɗebo ruwa an zuba ma wuta, duk inda wuta ta tashi me aka samuwa? Ruwa. Idan kana da zunubai da yawa to ka yawaita sadaka, ka yawaita sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa salatul rajul fi jawfil layli, haka ne ita ma sallar mutum a tsakiyar dare, ita ma kenan tudfi'ul hadi'ata kama yudfi'ul ma'un nar. ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Sallar dare da abu salihin, ɗabi'a ta mutanen kirki, ɗabi'a ta mutanen kirki sallar dare. Ita kuma ɗabi'a ta miyagun mutane zama da daddare a yi ta hira, a zagi wanga, a ci mutuncin wanga, a hana mutane kwana, ana mutane kwana. Kawai za a zo na da daddare a yi ta yi, babu abin da aka yi in ba surutun banza surutun wofi ba, a faɗi banza a faɗi wofi. Rayuwarka tana tafiya ga banza.
Alaysa min al-khusran anna layali tamurru bila naf'in wa tuhsabu fil umri? Bai cikin hasara ranaku na tahiya gaban za kuma ana lissafa su cikin rayuwarka? Shin bai cikin hasara? Ma'ana yana cikin hasara, yana cikin hasara. Ka zauna kana ta surutun banza, kana surutun wofi, kuma ana lissafa cikin rayuwarka. Ba ƙila ma ƙarshen daren nan ma shi a ƙarshen daren ka, ƙila ma shi a daren ka na ƙarshe. Ka ruhe shi da zage-zage, ka ruhe shi da giba, ka ruhe shi da surutun banza, ka gama ƙila in ba ya sa ba ko isha'i bai ba, ya kwanta haka nan mushi ya mutu. Wanda ya mutu, ya mutu mushi, ya zama jifatun, ya zama jifatun, khimarun bin nahar, jifatun fil layl. Ya zama jaki da rana, benan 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 benan, ya zama mushe da daddare. Wanda wace irin rayuwa ta wanga, ka zama mushe da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ala ukhbiruka bi maliki zalika kullihi? Yace duk abin gada na faɗawa, bari in faɗa ma wani abu da duk ya mallake waɗanga. Annabi ce mai kuffa alaika hadha, kaga wanga? Fa akhadha bi lisani. Annabi ya riƙe harshe ne, ya ce kuffa alaika hadha, kaga wanga da gani? Yace wallahi ka shiga taitayenka da shi, ka shiga taitayenka wanga da ka gani. Sai sahabi ne ce ya rasulullah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? A yanzu annabi, maganganun gana muka yi muna zo na mana tattauna, ana kama mu da shi? Annabi ce mai sakilatka ummuka, kai tonka. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nar ala wujuhihim an qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. A akwai abin da ka saurin kifa mutane cikin wuta akan fuskokinsu, ko kuma annabi ce ala manakhirihim, akan goruna hancunan su? Ai illa hasaidu alsinatihim. Ai ba abin da ka saurin kai mutum wuta irin halshi. Allah ya gafarta mu Shek Malam Ja'far ko yayi kasa sukutum mai suna illar harshe, illar harshe, illar harshe. Ba abin da ke saurin kai mutum wuta irin harshe ne. Ba haka wasu aka ce baki mai ɗaure waya, mai yankewa masu ka cewa ko gaba ɗaya shi yanke ka tun duniya. Saboda haka harshe da ka gani haɗari na. Daga cikin mafi haɗarin maganganun da mutum ka hultawa da harshe ne ita ce giba. Tana daga cikin mafi haɗurran maganganun da mutum ka hurtawa da baki nai ita ce giba. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu kama harsunanmu, mu ji tsoron Allah mu kama harsunanmu. Harshe da ka gani gashi ɗin gada gani kana gani ne kamar ba komi ba, to babbana yana daga cikin manya-manyan gaɓoɓi waɗanda ya kamata mutane su kiyaye su. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana khairul muslimina man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wata rama ce al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wanda an musulmi, wanda an musulmi, musulmi dai ko ana duk wanda ba haka ba to kakkalli su har cikin musulmai. Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, musulmi sun kuɓuta daga harshe ne, bai zama yana zagi, bai zama yana cin mutuncin wani, ya giba wani, ya zagi wani, bai haka nan. Wanda ya kuɓuta da musulmi sun ka kuɓuta. Ka san yanzu akwai wanda saboda shahara ta da bacin mutane, ko ya ɓace ka da ka to kana jin ce wannan, wallahi kwantar da hankalinka in dai wani na ɗabi'a ta ita, wanda ya giba wani, wanda ya ɓaci wani, balle kai. To duk wanda ya zama haka ai wal iyazu billah. Saboda haka in kana son ka zama daga cikin musulmai waɗanda aka lissafa a matsayin musulmai a wajen Allah, to ya zama musulmi su kuɓuta daga harshenka, su kuɓuta daga hannunka. Ba ka zaunawa kana cin mutuncin ɗan uwanka. Wai kai miya, to kai mi haka nuhi yanzu? Kai kana nuhin kai salon alon go? To don Allah, wanda ya san shi ba salon alon shi ke ba, ta kai ne kama da shi ba. Kai ɗauke da naka kaya, to mi an na kuma ka damu da wani? Mi an ka tsaya kana zagin wani, kana gibar wani, kana cin mutunci ne, kana taimako ne, kana cutar da kanka, kana ɗaukar ladarka kana bashi, kana ɗaukar ladarka kana bashi da kanka. Ƙarshe kuma in baka yi sa'a ba, in ka gama bashi ladarka kuma a ɗebo zunubai ne a baka. To wanda haka zai kasance tsakaninka da shi, don Allah inda kana da hankali, mi an tsaya kai giba ta? Sannan mina na ɗan uwanka ya ma musulmi zaka giba ta? Mina na ya ma da zaka giba ta? Inda za ka gane kuma giba tana daga cikin miyagun abubuwa, tana daga cikin abin da kai kanka in kana giba mutum ya taho, zaka jikinka zai sanyi, ko jikinka zai sanyi. A'a, to misa ba ka ci gaba? Ka san akwai wanda an ce ana zaune cikin hira ana ta irin surutan ga, Ana bacin tsahin mutane, ana bacin tsahin mutane, mata tsahi, ai wallahi tsoho nan da hangani kaza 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 kaza. An ce sai ɗaya ɗanta ya kwaɗo, shi bai san ɗanta na ba, sai wani na ta takwara ta yana ta motsa shi yana cewa kai ai wallahi ɗanta na, ɗanta uwa. Sai ce ai shi ma har da uwa ta haka nan take. Wato tabarmar kunya ta kasan da hauka aka naɗinta. Sai ce shi ma har da inna ta haka nan take. Gane sai aka jin nauyi annan. Ai ba innan mutum ba, ko mutum haka ɓaci ya taho sai kanka ya gudan ƙato, ko in ji Hausa ya ce kai ne ya gudan ƙato, sai ka ji kanka ya gudan. To daga nan za ka gane cewa mugun abu ta. Ba tana da yana daga cikin ma'aunin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba suwa ba, istafti qalbaka. Kai kanka ka auna ga zuciyarka, za ka gane abin ƙwarai da abin da ba na ƙwarai ba. Duk abin da ka san in za ka aikata shi, karihta an takrahu an yattala alaihi nas, kana kyawar mutane su ga kana aikata shi ko su ji kana haɗi ne, abin nan ba na ƙwarai na ba. Al-ithmu, na'am, al-ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattala alaihi nas. Albirru husnul khulq, shi kuma kyakkyawar ɗabi'a wanda ba gudun kowa ya gane ka kana aikatawa, ba gudun kowa ya ji ka kana haɗi. Da Allah yanzu muna gudun wani mu je na haɗin haka, ba muna gudun wani ya ji muna haɗin haka, abin ƙwarai na kenan. Amma in mugun abu na ha, shi yasa masu sallan mugun abu ya ɓoye suka yi, ba a sa lasfika a haɗi, sai dai a ƙullishe can cikin inda aka ƙunshewa ana haɗi. Da ma an diba an gaba ko fuska ko sai a dakata a gani, a ce wurin waye taho. Yauwa, idan aka ga cewa ba dan uwa na ba, sai a ce to shi ta shi gaba. Ba a sa speaker a haɗi, ko ana sa speaker? Ba a sa speaker a haɗi, sai dai a dunkule ana haɗa muku a ce. Amma in kace don me ba a sa speaker, sai a ce ai abin ba kowa ka ganewa ba, hankalin mutane bai ɗauka, shi yasa ba a haɗi a toriko, shi yasa ba a haɗi. To amma mun san dai abin ƙwarai haɗi akai, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Qur'ani da hadisi ne shele yayi ya haɗi. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Ya ji maganar Allah, mugun abu na. In mugun abu na ba a son a haɗi, amma in abin ƙwarai na ha buɗewa aka yi a haɗi. Saboda haka yana daga cikin alamar cewa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ƙwarai ce. Ba ka taɓa jin mallamin sunna na jin tsoron haɗin magana, ba ka taɓa ji. Amma duk mugun abu ɓoye shi aka yi, ba a haɗi ne, ba a haɗi ne. Saboda haka Allah ya muna kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man da musulmi na ƙwarai shine wanda musulmi suka tsira min lisanihi wa yadihi, sun tsira daga ainihin halshensa da kuma ainihin bakinsa. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Anas wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisin Isra'i da Mi'raji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lamma urija bi ila samai marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhasin yahmishuna biha wujuhahum wa sudurahum. قلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. Dama lokacin da an kai Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam an gwada mai abubuwa da yawa. Daga cikinsu an gwada mai wasu mutane suna yakutar fuskokinsu da ƙirzunansu, kuma an sa musu a kai min nuhas na gaci, wanda ba irin mai saurin lankwashewa ba, wanda an ka cika zai shiga cikin naman ya yakuto mutum da kai ne ka yaga jiki ne. Haka aka gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su fuskar su da ƙirjinan suna yaga su. Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Jibril ya ce mai man haula ya Jibril? Jibril, su wane ne waɗannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce haula alladhina ya'kuluna luhuman nas wa yaqa'una fi a'radihim. Wa'anga suna ka cin naman mutane. Annabi ambace shi da cin nama kamar da Allah ambace shi ko da cin nama. Kaga an samu muttafaqun alaihi. Aya Qur'ani ta ambace shi akalul laham, Annabi sallallahu alaihi wasallam ambace shi akalul laham. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Nan kuma ya ce haula alladhina ya'kuluna luhuman nas, sune ake cin naman mutane. Wa yaqauna fi a'radihim, suna kutsawa cikin mutuncin mutane. Ka san akwai wanda ka bunga ce ni wallahi ban da mutunci. Ya salam, wannan magana ta yi muni. Mutum ya buɗe baki ya ce maka ne shi wallahi bai da mutunci. To dan baka da mutunci sai an kai mi, sai an kai mi dan baka da mutunci.
Kuma wanda ka faɗin haka nan, wata nan wallahi zai haɗu da wanda ya shi cin mutunci, shi ci mai mutunci. Kwarai ko dama mafi yawa abin da ka haruwa kenan. In haka kana bugun gaba da rashin cin mutunci, to wani zai to wanda ya hika cin mutuncin wallahi shi ci ma mutunci. Ko ya ce ni wallahi walki nake, ina daidai da ƙugun kowa, wai shi walki na. Ka san sabanin wando ko? Dan wando an riga an haɗa ƙugun sai wanda an kawa shi, amma shi walki buɗe shike, ko ɗaura yana ya mai. To ka kula faɗa irin wa'annan maganganu, ba maganganu ne wa'anda ya kamata mutum mai hankali ma, in yana da hankali ma, da wasu abubuwa ko babu musulunci, hankali ma in kana da lahayayyen hankali bai kamata ka faɗi wata magana ba. Kana bugun gaba da rashin mutunci, kana bugun gaba da kai kowa baka tsoro, komi za a yi a yi, kuma irin su kowa tsoro ko mugun tsoro ga irin su. Wallahi mallan da kaji mutum na barazana shi, wallahi mugun tsoro gare, ba a gane mugun tsoro gare sai ya ji ket. Ko da tsoro an ka ce mai ga polis nan, ga kwalawa nan, kwalawa aka ce ko yanzu yana zubawa da gudu, yanzu yana kwalewa, yanzu yana kwalewa. Saboda haka mu ji tsoron cin ainihin mutuncin ainihin 'yan uwanmu musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musulmi su zamo 'yan uwan juna. Shi asali 'yan uwantaka aka so asulan. To giba tana sa a zama 'yan uwa? Ba sa a zama 'yan uwa. Saboda haka kenan yanzu kai idan ka zama kana cin mutuncin ɗan uwanka, kana giba tai, kamar kana aikata wani abu da ka sa manufa ta asali ta asasi na addinin musulunci ya samu matsala. Domin tabbas duk wanda ya ji kana giba ta zai ji a rayuwa ta baka so ne, babu soyayya tsakaninku. To da zarar an samu wannan rashin soyayya tsakaninku, to an samu gibi na ainihin wancan almaqsad al'asasi na ainihin musulunci. Saboda ukhuwa islamiyya ita aka so a cikin musulunci. Innamal mu'minuna ikhwa, abinda aka so fa aslihu baina akhawaykum, ku yi ƙoƙarin gyarawa tsakanin 'yan uwantakan nan, ba ku yi ƙoƙarin ɓata 'yan uwantaka ba. Asalin mu Allah ya halicce mu 'yan uwa. Al-muslim akhul muslim la yakdhibuhu wa la yahdhuluhu wa la yahqiruhu. Annabi ya ce attaqwa hahuna wa yashiru ila sadrihi bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Kullu al-muslim ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, saboda haka la yakdhibuhu, bai karyata shi. Yana daga cikin alama ta rashin zaman ka musulmin kirki, mutum magana ka ce wallahi ƙarya haka, ƙarya na wallahi dan neman makareci. Bai daga cikin siffa ta musulmin ƙwarai. Ko da wasa ka ce mutum haka nan, a ce mugunyan wasa haka ka ce haka nan, sai ya dan ji wani abu cikin rayuwa ta. Annabi ce musulmi bai ce ma dan uwan musulmi ƙarya haka, wala la yakdhibuhu wala yahzuluhu, bai hita batu ne ce ni wallahi babu ruwana da shi. Ka san wani in hauka ya ce wallahi ko aljanna shi ka rabo ni babu ruwana da shi, saboda bai san abin da aka ce ma aljanna ba. Wai ko aljanna kuma ƙarya ta shi kai, in ya ga yana rabon 100,000 100 ta ya zai a bashi, ko bai ta yaro Allah ta ya zai a bashi, ko goma goma na balle 100,000 100. Amma to yana ce mutane shi wallahi ko aljanna shi ka rabo babu ruwa ne da shi. La ya haƙiru wala ya haƙiru, kuma bai walakanta shi. In dai musulmi kake baka walakanta dan uwanka musulmi, baka walakanta shi. Attaqwa hahuna wa yashiru ila sadrihi, annabi yana nuni zuwa ƙirjin sai yana cewa bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Ya isa ya zama sharri ga mutum ya walakanta dan uwa ne musulmi. Walakanta dan uwanka musulmi, in a ce baka da wani sharri sai shi kawai, to ya isa ya zama maka kaya na sharri ranar alkiyama. Zaka zo ranar alkiyama da kayan sharri, a ce mi yayi, a ce ai walakanta musulmi ya kai, ai bai ganin girman musulmi. Wannan ga ya isa ya zama kayan sharri gare ka ranar alkiyama. Don mi? Don innal muslima ala muslim, kullul muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkanin musulmi akan dan uwa ne musulmi haramun maluhu, dukiya ce haramun na, wa damuhu jini ne haramun na, wa irduhu mutunci ne haramun na, haramun na. Tana daga cikin hudubar ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, tana daga cikin hudubar ƙarshe ta kiyaye mutuncin juna, kiyaye jinin juna, kiyaye dukiyar juna. Kada ka ci dukiyar ɗan uwanka musulmi. Ya ranta maka wani abu, ka ce ƙyale shi, dama ba da ne biya ka ansa ba, su zai shigo hannunka. Kada ka yi haka nan, kada ka ci dukiyar ɗan uwanka musulmi bisa ga zalunci. Tun farko in za ka ansa ka yi ta niyyar za ka biya.
Kai niyya ko ta yi zahi, ta yi zahi, ta yi zahi, dorar da ka samu dama ko kaɗan na ɗan yaga ba suwa. Kakka yadda a zo lahira kana mai cin dukiyar ɗan uwanka musulmi. Wa damuhu, balle jini ne, balle zubar da jinin ɗan uwanka musulmi. Zubar da jinin ɗan uwanka musulmi, muna sane da haɗarin zubar da jinin ɗan uwa musulmi ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la zawalud dunya ahwanu min Allah. Gushewar duniya gaba ɗaya, duniya ta tashi sama da ƙasa su game, gabas da yamma, kudu da arewa duk ta rikice, ya yi sauƙi a wajen Allah bisa ga zubar da jinin musulmi guda ba tare da haƙƙi ba. Musulmi guda ha, guda ha, a zubar da jini ne ba bisa ga haƙƙi ba, ba bisa ga ɗayan abubuwan nan guda huɗu ba, wa'anda Annabi ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salas: asayyibu zani, wan nafsu bin nafs, sannan mi wa tariku li dinihi, al mafariqu bil jama'a. Wannan anna huɗu a su ne guda uku ko? Annasu bin nafs, rayuwa idan ta kashe rayuwa tana da haƙƙi ne a kashe ta. Asayyib azzani, wanda ya taɓa aure kuma yayi zina. Sannan da at-tariku lidinihi, wanda ya ridda, al-mafariqu bil jama'a, lil jama'a. In ba da waɗanga haƙoƙi ba an ka zubar da jinin mutum musulmi, to Allah ya hasan duk ta rikici, duk ta rikice gaba ɗai ya yi sauƙi. Saboda haka ba mu magana wai mahaukatan da ka cewa dan haukata wai in mutum ya kashe mutum an kashe, an kashe mutum biyu kenan. Kaga ya ƙarshe iyaka hauka kenan. Shi yasa Allah ya ambace ba su da hankali da Allah cewa fil qisasi gawa.
Ya ulil albab.
Masu hankali. To kenan wanda bai gane haka ba bai da hankali. Laysa min ulil albab, bai da hankali. Kuma ko aya ba ta faɗi ba, kai ka san babu hankali ciki, babu hankali ciki. Larabawa ma suna cewa wai alqatlu anfa lil qatli, kashi shi ya hisa a hana kashi. In mutum ya kashe a kashe shi, ita a hanya ta koli wurin hana kashi. Babu wata hanya da za a bi a hana kashi illa in mutum kashe a kashe shi. Babu ta. Duk wani kwana da za a yi wallahi ta kawo hana kashi, in dai in mutum kashe ba a kashe shi, wallahi ba a kawo. Alqatlu anfa lil qatl, babu wata wallahi in ba wanga ba, babu. Shi yasa ka ganin duk hukuncin da za a yi, duk abin da za a yi, duk abin da za a yi, shirme na za a yi kawai. Annafsu kawai bin nafs, kawai kawai rayuwa da ta kashe rai a tashe ta aiki. Saboda haka kashin zubar da jinin mutum musulmi, sannan kuma irduhu, cin mutuncin mutum musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna kashe da na ƙarshe daga cin mutuncin ainihin ƴan uwanmu ainihin musulmi. Saboda haka wasiyata ta ƙarshe ko nasihata ta ƙarshe, ya ku ƴan uwa musulmi, mu kanmu mu kiyaye namu mutunci, ayyukanmu na alkhairi, kamar yadda na faɗa, domin giba ɗan uwanka cin amanar kanka na haka, saboda kamar kana lalata ayyukanka na ƙwarai na alheri ne, kana zubar da su gaban zane, kana zubar da su suna tafiya. Saboda haka ashe kai kanka ma rashin cin mutuncin ɗan uwanka musulmi, rashin giba ɗan uwanka musulmi, ashe kariya ta ga kanka. Sannan giba, sannan yanzu wanda kai giba ta fa, shi fa musamman in bai jiya ba, bai ji komi ga rayuwa ta ba, bai ma ji ka ba, to shi fa bai ji komi ba ha, kai kuma gashi kana ɓata rayuwarka, kana ɓata bakinka, kuma kana ɓata ayyukanka. To yanzu Allah, yanzu wa an ka ƙwara? Kai an ka ƙwara, wa ƙware? Kai ka ƙwari kanka, kai da kanka ka ɗauko yuƙa ka cika ma cikinka, kai da kanka ka cika ma cikinka yuƙa. Saboda haka sai mu kiyaye, mu ji tsoron Allah daga giba ƴan uwanmu ainihin musulmi. Ka san akwai magana da za ka yi, duk da ba hadisi ne ingantacce ba, algibatu ashaddu min zina, ba hadisi ne ingantacce ba, amma dai akwai abin da suka nuhi ciki. Abin da suka cewa zina tsakanin ka da Allah, haka suka cewa. Ita kuma giba tsakanin ka da dan uwanka musulmi, tunda mun san cewa dama akwai bambancin haƙƙin dan uwanka musulmi da haƙƙin Allah. Dan da aka kawo sharuɗan tuba guda uku, an ka ce amma idan haƙƙi ne tsakaninka da Allah, amma idan haƙƙi ne tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, to da waɗancan uku sannan kuma da ƙarin guda shine ka biɗi halacci ne. In dukiya ta, ka mai san mai abitai. In mutunci na, ka biɗi halacci ne. In yana da rai, ka biɗi halacci ne shi ya yi. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, idan ka san cewa Kana da wannan ɗabi'a, don akwai wanda abu ya zama mai ɗabi'a, shi yana da waya zauna bai ci naman wani ba. Yana da kyau in mutum ka ji ya fara, kamar da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan mutum ya zo maka da zagin wani, farko ka kwaɓe shi, ka kwaɓe shi, shi a farko ka ce mai wani ka ji tsoron Allah, abin ga da kaka faɗi ko da hali ne na ka taho mana da shi fa ka hoi giba tai, to ina ga in abin ga da ka faɗi ƙarya ta kai mai. Saboda haka na ji ya hali ne na, amma don Allah kama bakinka. Ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana, idan ka ga dan uwanka cikin wani mugun abu, abu na farko kai ka roki Allah kariya daga haɗawa cikin wannan abin, shi kuma ka roƙan mai Allah ya kawar da shi, ya tsare shi, ya fitar da shi daga wannan abin. Shi aikin da an ka azama, duk lokacin da ga wani dan uwanka na mugun abu, abu na farko kai ka fara roƙon Allah tsari daga haɗawa cikin wannan mugun abin, sannan shi kuma ka roƙan mai Allah ya raba shi da wannan abin. Aƙalla in baka iya komi kana iya wannan. Sannan in kana da dama saka kira shi kai mai nasiha, matsayin na ɗan uwanka musulmi, ka kira shi kai mai nasiha. In ma baka da dama, in kana da wani wanda ka san shi yana da dama yi mai nasiha, sai ka ce ka isko wancan ka yi mai bayani, ce to gaskiya wanda ni dan gade wasu abubuwa da ba su dai kamata ba, gaskiya ina ganin abin nan bai dace ba, saboda haka ni ga ka dan zama kusa da shi da Allah cikin hikima. To kai ku an ka faɗa ba cewa za kai fa wane ya taho ya ce mai akwai, ka samu matsala kai, ba haka nan za ka cewa ba. Dan tambaya ce haka, dan irin dan bugun ciki haka, ce in dai baka kaza dan kama kwana dan jikishin kishin an kaza da kaza da ce a'a wallah ni kon. To da kaji mutum ya doge, kakka matsa mai, yana da sauran imani. Warai ku mai sauran imani shi adda wannan kunya, yana bai son mutane su ganai in yana aikata abu ko yana dan ɓaɓɓoyewa, to yana da sauran imani. To ƙarshe sai ka ce mai to in dai kana yi Allah ya sani, shi kan ba in haka ka ɓoye min kai sai kai mai na yara ka ce an ka ɓoye min ba ka ɓoye ma Allah, shi Allah ya sani. Saboda haka in ka san kana yi wallahi ka ji tsoron Allah, dan yau da gobe bayyana za ta yi, ka ko in ta bayyana wallahi ka ji kunya. Saboda haka ka ji tsoron Allah ka bari, sai ka hutar da kanka. Sannan komi haka yi mutane huna nan na sa ma ido, ka san mutane aka kiwo ba dabbobi ba, haka aka ce ba haka, sai kai mai wannan edible what, to sai ya dan gano ce wallahi sai shiga taitayi ne in yana da rabon shiga taitayi ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya muna kariya wannan mummunar ɗabi'a da ta zama ruwan dare a cikinmu. Allah ya ba mu ikon tuba daga gare ta, kuma ya ba mu ikon wa tunatar da 'yan uwanmu duk lokacin da muka ga wani yana ƙoƙarin haɗawa cikinta, mu ɗan ɗauko shi, tunda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan tsakanin mu, addinin nasiha. Mu wa ɗan uwanmu nasiha, ne ka ji tsoron Allah ka tuba daga haka nan. Na'am.
Kamar irin yanayin da ake ciki yanzu na harkar siyasa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ko tabbas. Kwarai ko da wasu ƙazufa don matsayin ƙazahi za a ce mai. Don a ƙa'ida ta musulunci duk abin da baka gani ba baka da shaidu. Ba ka ganewa sai an kai ka kotu. An ce ka kawo shaidu ka kasa, ka ga ai ma bulolin ƙazahi. To sannan za ka tabbatar da lalle abin nan ƙazahi ne. Kwarai ko bulolin ƙazahi za a yi ma ga ƙa'ida ta shari'a. Ga ƙa'ida ta shari'a bulolin ƙazahi za a yi ma don baka da shaidu. Baka da shaidu. Kullum abin da musulunci kullum abin da musulunci ka so ha a kare mutunci ba a ci mutunci ba. Akwai wata magana sai da Umar kai wadda yaka ce ma wato tunkuɗe hukunci da shubha. Tunkuɗe hukunci da shubha. Wato koda ana zargin mutum da abu, to amma ba a yi mai hukunci an san sai an sa bincike ko, to cikin binciken sai aka ga wata ƙofa da kaɗan nuna yana yi bai yi, ya ce to a ɗauki bai yi, a ɗauki bai yi don a kare mutunci ne. To amma mu yanzu Allah na tuba sun aka a ga wata alama ba ta ma da ƙarfi wurin cewa ana abin nan, sai a ɗan shigo cikinta sai a ce yana wannan. To sannan na ji misali wanda kaka cewa shi na kaza, wanda kaka cewa shi na kaza, in shi na yin yanzu kai cutuwan me kai da shi na yi, kai baka cutu da shi na yi ba, amma waɗanda kaka shi na yi ka cutu ba ko baka cutu ba? Ashe kenan kama bakin ka shi ya zama alkhairi. Wallahi wannan hadari ne musamman wallahi ga abin da ya shahi matsalar ga ta siyasa. Wallahi kalla ma za ka samu wanda bai hada cikin wannan matsala ba, kalla, musamman ga manyan shugabanni.
Ka shi dai zagi yanzu ka san bakunan mu da suke game da zagin shugabanni. Wallahi inda ya da muka zagin shugabanninmu, inda addu'a ta muka yi musu haka nan, da ta yi tasiri ko? Da Allah ba ta tasiri. Addu'a shari'a. In Allah shi muna maganin su, ya yi sauƙi. In har babu rabon shari'a, Ubangiji Allah shi muna maganin su. Allah shi muna magani, shi kawo muna maslaha a rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ikon ganewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salih Abu Aisha, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ya ku yan uwa da iyaye masu albarka, wannan maudu'i ne da ya zama ruwan dare a wannan lokacin. Ba wanda bai giba, babu shi. Allah ka shirya mu duka. Ba wani ɓangare ko lungu da saƙo da za ka shiga in dai mutane suna zama ba a giba. Shi yasa mafi yawan ganawar da muke yi ba alkhairi ake tattaunawa ba. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ka samu kasance haka nan. Amma wannan matsala ta giba, ba yaro ba babba, ba maza ba mata ba matasa ba dattijai, duk majalisar da ka sani, ban ɗebe ma kowace ba, ba inda ba a giba a halin yanzu. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu ikon tuba. Don haka wannan musiba ce da ta addabi al'ummarmu, kuma gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Daga cikin abin da ke sa giba tana yaɗuwa, kowa kunne ne buɗe ke jimi aikin ɗan uwa ne da yake aikata wanda bai da kyau. Da zaran an isko ka an ka ce ma wani, shin kana da labari? Wa labarin mi? Wallahi wani an ka ce kaza. Do Allah wani ya haƙuri, do Allah wanga labari babu alkhairi, do Allah yana sake tawa kama tsegumi. To matsala mu idama jiraye muke, wani ya koma wanga fati, ai bai da kowa, wani ya koma kaza, ai dan kaza ne. Wa ya saka? A ina ka samu aya ko hadisi? Babu. Ka tara makanka tulin da baka iya ɗauka te. Allah ka shiryar da mu. Kuma dama shi lefi tudu ne ko kowa sai ya take nashi yake me yake hango na wani. Shi yasa wani mai hikima yake cewa bari taka naka tudu kana hangen wani, harkar waninka ka kau da kanka ka bar gani. In ka ga ya samo, ka daina gunaguni, ka tuna rabon nan daga Allah ya zaka, domin Allah shi yake ba kowa. Ba mai iya sa ya samu ko ya rasa sai idan Allah ya ga dama. Ka zauna kana tseguminsa, shi ya ci gaba, kai mai ka ci kuma? Kai ka ci baya. Allah ka wanke harsunanmu da zukatanmu daga giba. Allahumma tsahir qulubuna minan nifaq wa a'malina minan riya wa alsinatina minal kadhibi wal giba. Allah ka tsalkake muka ba mu ikon kiyayewa. Malaminmu da zai muna ta'aliki, shugaban wannan kwamiti na da'awa, a Sheikh Imam Haruna Bawa Magaji Sunna Sak, insha Allahu malam zai zo ya muna ta'aliki. Akramaka Allahu, falyatafaddal mashkuran ma'ajura.
Salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mallan abin da tattauna mana, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka sauke mana aiki da shiya. Fatan ita wannan mummunar ɗabi'a da mallan ya mana magana akan ta giba, malamai suna ba da misali da ita giba da take ga rusa ka, suke cewa kamar mutum na yi noma, ga rehewa ta ga rehewa maƙiyansa, ya tara da gero da mai ya haɗari, ya ɗebe damanar bana, shekarar bana ya hita yunwa. Da ya zo ido ruhe, sai duk kwashe geron gana shi ya zuba cikin gonar rehewa maƙiyi ne, ya kimshe ruhe, ba su koga maciji. Aka yi tsawon lokaci wanda akwai ƙasa ya ƙare. Ko da ya zo shiga rihewa, sai shiga ga wayan damma na cikin rihewa maƙiyi ne. Akwai magana ɗiba, ya shiga dogon zango yana kallo, kuma da kanka kai ka taimaka maƙiyanka shi rayu. To haka take ita giba a halin yanzu, kuma a halin kowane lokaci. Na biyu, ita giba wannan ɗaya daga cikin haɗuran lisan. Shi wannan harshe da shi muka bauta Allah, makaranci Ƙur'ani, mu yi sallah, mu yi tasbihi, mu yi zikiri, mu yi addu'a, mu yi maganganun da muke na alkhairi da suwa, dukkan da shi harshe muka yi. To kuma rusa hal ibada mu gabaki ɗaya cikin sakan guda yana ga harshe. Kafirci ma zai hito ta harshe. Babu haɗari ga ɗan adam yana nan yana ibada yana kai mishi. Maganin wannan matsala da muke fama da ita, Rage zama ba mahirata, zama mahirata tsakani da Allah. Dukkaninmu mu ji tsoron Allah, musamman dai iri na wanda ya shekara 50 zuwa sama, to ya kyake ne zaman madatsa a ce yana da mahirata wuri kaza. Idan dai ba wurin kasuwancin kana ba ko wurin karatu za ka yi, idan tsaya tsaya a yi hira wai marace shi an taso aiki irin yadda aka yi yanzu, ko kuma da marace da yayi mun san muna haɗuwa wuri kaza a zauna, an shaɗa manya-manyan tabarmi da ƙatanya kujeri a zauna ana hira, ba yadda za a yaci daga giba. Ku dare ya yi ka ci abinci ka ka lagalage ka tai bakin wani datsa, ga gidanka, ga matanka, ga 'ya'yanka, ga karatun Qur'ani, ga zikiri, ga tasbihi, ga salati. Yau ko abun ga da ka ɗauko na banza, akwai sabon Allah, akwai alheri. Facebook sai ya ɗauke maka wallahi mungun abu. Ka tsaya kana kallo ne hatsa wallahi ka titi kana giba. Mun yarda ciki ne akwai ko shi banna, amma dai bai kai haɗarin wallahi wannan giba da muka fara ita ba. To duka babban maganin shi mu rage ma kanmu wurin zama, don wannan zaunantakewa da muke yi bakin datsa shi a babban buɗi na mahita giba. Duk masu hankalinmu, duk wanda ya wuce shekara 40 a da, to ba ha gani ne wurin wuraren wurin zama. Dan matasa aka dan tunane shi, amma sai ga mutum da shekara 70 wai har yanzu yana nan da wurin zama sai bayan isha'i. To haka mu ji tsoron Allah musu ga takaitawa da Allah, mu rage ma kanmu wuraren zama. Magariba ta yi, ka hito ka yi isha'i, ka yi magariba, ka yi magariba, ka yi isha'i, kuma gidan ka ci abinci ka kwancin ka, ka yi ibadar Allah, ita ce an ka kawo ka a duniyar riga. Da ka dawo bakin titi, wai diya da kake ganin cewa kana malami, wallahi sai ka haɗa magi nan ba ka yi tsira, amma an ba kusa ba a yinta. Shi sa annabi yake ce masa habai ya hana su zama bakin hanya. Suka ce ya Rasulullahi, ba mu da wurin kewayawa nan a wurin zaman mu, ya za mu yi mu rabu da suwa? Sai ce to idan dai ba ku iya zama ku ba bari sai ku zauna, ku ba mi hanya haƙƙinta. Shi magana na sahabbai na aka ce su ba hanya haƙƙinta, mu ba hanya ma ta rinjaye mu. Da ka zauna ka zama abincin hanya. Allah ta'ala ya sauka mana, ya kare mu ga waɗannan sharuka da muka hawa da suwa. Sabon Allah yau ina biyan mu ɗaka da waje, kuma ta kowace irin huska. Ya kamata ku ba duka ba, bai iya rabuwa duka, amma dai ka rage. Mutum ya kai 40 wai yana da mahirata, bai bari sai ƙarfe 12. Wanda irin akwai hankali wani gauri da shekara ka 40 an yi la'asar, ka yi ci abinci, ka dawo ofis ko kasuwa, wai ka taso madatsa, wai kuna da wurin hira, wai ku zauna ɗaya ku taru ɗaya ku ta labari sai dare a tashi. Dole a saba ma Allah. Allah ta'ala ya samu gane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Ka hayin kare da Allah, kamar da mallan ya ambata, muna da dan uwan da bai lafiya da shi muka wannan yawo, mallan Qasim, ana son wanda Allah ya ba iko da Allah muna son mu taimaka ganin shi, mu ga jikinsa, Allah ya bashi lahiya. Kuma ana neman addu'a ga yawa musulmi, ubangiji Allah ya yi mai wannan yaro yana fama da rashin lahiya, ya yi an yi mai aiki har sau uku, kuma ana ta samu biyar ko. To ubangiji Allah ya sauka mai wannan wahala, Allah shi ya yi mai wannan wahala, Allah ya sa an kai ƙarshe, Allah ya yi mai wannan wahala. Yaro matashi mai kuma kishi ga addini, yawo muka da shi gwargwado, alhamdulillah, amma lahiya na hana mai yawo. Allah ka sauka mishi, Allah ya yi mai wannan cuta, shi sauran musulmi baki ɗaya, Allah ya sa ya zama kafara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.